Sannan muna cikin mufsidi na biyu, shine at-tarafu. Za mu tashi wani babi da malamin ya kulla mana, shine asbabut tarafi kathiratun wa minha. Asbabut tarafi, sababan da yake jawo taraf, shine tsallake iyaka da morewa a wajen jin daɗi. Wannan akwai sababai da yake kawo shi masu yawan gaske, in ji malam. Ya ce asbabu tarafi, sababan da yake kawo taraf, kathiratun, suna da yawa, wa minaha, suna daga ciki. Aka yi mutum ya ƙoƙarin gujewa sababin, don abin da yake sa a jero ma wannan sababan, idan ka san da su, ta yi ƙoƙarin nisanta su. Idan ka nisanci sababi, sai ga Allah ya nisantar da kai daga wannan mummunar ɗabi'a mai lalata zuciya. Malam ya ce asbabu tarafi, sababan taraf, morewa da tsallake iyaka wajen jin daɗi, kasiratun, suna da yawa, wa minaha, ga kaɗan daga ciki. Awwalan, na farko, ɗulul amali, tsawon buri, tsawaita buri, wani siyanul mauti, da manta mutuwa. Dan shi daman tsawon buri yana haifar da manta mutuwa. Tun ya rinka buri, ɗauko abubuwa a rayuwarsa, tunani sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, yana son ya ji daɗi, yana son ya gida mai kyau, lafiyayyar mota, kaza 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 kaza, ya ta buri a ransa mala. Wannan yana toshe ƙwaƙwalwa, an gane ko? Yana sa wahami a zuciya, santawa da mutuwa. Yana cikin haka kawai zip zai je mutu. Aga ya je wa Allah bai kame ba, zuciya tana cike da buri. Shi kuma duk inda wannan burin ya yawaita, to da wahala ɓanna ba ta yawaita tare da shi ba, don zai yi ƙoƙarin sai ya ga ya cika wannan buri nasa. To ƙoƙarin cika wannan buri nasa sai ya afka aikata ayyuka munana ta yadda zai samu kuɗin da zai biya wannan buƙata tasa. Wadda haka mala ya ce babban abin da yake haifar, sababi na farko da yake haifar da tarab, an gane, morewa ta jin daɗi da tsallake iyaka akan jin daɗi, tsawon buri, tsawaita buri da mantawa da mutuwa. Saniyan, na biyu, ya ce at-taqlidu la'ama, wato mummun, wato koyi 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 ga ainihin irin na makanta, koyi na makantar koyi, ko ka ce makahon koyi, kwaikwayo na makanta, kwaikwayo wanda yake mummuna na makanta, wa ta'assur bil mujtami'i, da kuma tasirantuwa da al'adar garinku da mutanen garinku, tasirantuwa da mutanen garinku, anu mujtama'i, society, al'umma, al'ummar da mutum yake rayuwa a cikinta, to akwai tasirin koyi da ita, mummunan koyi da ita, an gane? Domin fahunaka kasirun minan nasi imma'atun. Mala ya ce akwai mutane da yawa da suke zama imma'atun, jam'i ne ne imma'atun, shine mutum kawai dan zaruru gashi kurin mai kwaikwayo ne. Imma'un, imma'an, annabi yana cewa la takun imma'atan, kar ka zama imma'an, shine kai kawai duk inda mutane suka bi nan zaka bi, kwaikwayo, mai kwaikwayo, kar ka zama mai kwaikwayo, an gane? Duk inda mutane suka karkata nan za ka karkata, shine imma'an. To akwai mutane wanda mafi yawansu imma'atun ne, kawai su kawai kwaikwayo suka sa a gaba. Yuqalliduna ghayrahum, suna kwaikwayon wasunsu, taqlidan a'ma, kwaikwayo wanda yake na makaho, ba kwaikwayo da wanda zaka yi shi da idanka ba, da basirarka, da idanka, ya zamo a makance kawai, an gane, yake kwaikwayon. Allah ya tsare mu. Yace wala yata'ammaluna, ba sa lura, fi af'alihim, a cikin ayyukansu, hal laha hazzun, shin waɗannan ayyukan nasu suna da wani rabo, minan nazari wal aqali, na tsokaci a cikin wannan rayuwar tasu, wal aqalin, akwai hankali ma kuwa a cikin wannan sha'anin ayyukan nasu, amla ko babu? Kawai ba su lura, kawai a makance suke rayuwa, an gane ko? Rayuwa ce kawai ta immatan, duk abin da ya ga wani yayi sai yayi kawai, ba ruwansa da nazari, ba ruwansa da sa hankali a ayyukan da yake yi da tunanin rayuwarsa da yake yi, kawai shi a makance yake rayuwa. Duk abin da ya ga al'umma suna yi kawai sai ƙoƙarin yayi. To akwai mutane da dama masu irin wannan rayuwa, Allah ya tsare mu. Yace wa qad kawa kama yuqalu, kamar yadda ake cewa, yarghabu al-insanu, shi dan adam yakan yi ƙoƙarin san an yakuna Ibnu bi'atihi, dan al'ummarsa. In an ce bi'a, al'umma, an gane, yanayi, irin yanayin garinku. To duk dan adam yana da wannan ra'ayin.
An gane, duk ɗan adam yana son ya zama wai yana kwaikwayon irin abin da ake a cikin al'ummarsa, don kada a ce ya fita daga cikin al'ummarsa. So tari ɗan adam shi yana ƙoƙarin ya ga yana kwaikwayon al'ummarsa, irin yanayin garinsu, irin tsarin garinsu. Yanzu irin tsarin da ake a Kaduna za a ga da bambanci irin yanayin da ake a Kano, haka a Sokoto. To duk inda ka zauna sai ga mutum yana ƙoƙarin ya ɗabi'anta da irin ɗabi'ar garin. Ya ce wa hadhihi bi'a, i kuma irin wannan bi'a din shine irin wannan yanayi na wannan gari, takan yi mali'atun, cike yake bil bazakhi, da girman kai, korewa na jin daɗin can. Shi kuma yana fala budda, shi kuma sai ya tafa fitakar dole an yi waƙa ba hadhihi bi'a, sai ya kwaikwayi wannan bi'a din, wannan ɗabi'a ta mutanen garin. Kuma aka yi rashin sa'a, shi kuma wannan garin, wannan irin yanayin garin a cike yake da kowa so yake yi ya ainihin yi alfahari, ya ji daɗi. To shi kuma ɗan adam sai ƙoƙarin dan yana son ya zama shi ma irin abin da ake a garinsu ko a unguwarsu sai ya yi. Fa ya sarifu, sai kaga yana almubazziranci fi da'amihi, a wajen abincinsa, wa sharabihi, da abin shansa, wa libasihi, da tufafinsa, wa sakanihi, da matsugunninsa. Saboda irin yadda ya gane a garin shi ma sai ƙoƙari sai yayi abin da yake ainihin wato haifarwa. Mala ya ce wa qad yakhruju al-amru, al'amarin ma yakan fita min haddin taqlidi, daga haddin kwaikwayo, ila janibil mubahati wal mufakharati, ya koma janibin alfahari ma. Kowa ƙoƙari yake yi alfahari, an gane, yadda wane yayi sama da nasa. An gane, abin yakan kai haka ma, amma ta yi da kwaikwayo ba ma kwaikwayo ba, daga kwaikwayon sai ya koma alfahari. An gane, kowa so yake zo da alfahari, ya ga yafuwa ne wajen aiwatar da irin wannan abu da ake yi a wannan gari nasu. Fa kullun, sai kaga kowa yuridu, yana son an yafuza ala sahibihi, ya ga ya rabauta akan abokinsa, fi hadhal janibi, a wannan janibi. Idan yayi gida so yake yayi na wanda ya linka nasa. An gane, in sutura ce so yake sa sutura wacce ta linka tasa. Kowa ƙoƙari yake in yana da wani abokin zama ya ga ya dinka wata shadda mai daraja, to sai ya dinka sama da tasa. An gane, a abun hawa ne sai ya yi sama da nasa, matsugunni ne sai ya yi sama da nasa. An kuka lura abin da yake yi kenan, ko yanzu abin da yake kenan, saboda shi ɗan adam yana son ya kwaikwayi mutanen garinsa. Mala ya ce salisan, sababi na uku da yake jawo da tsallake iyakawa wajen morewa, wajen jin daɗi, su tarbiyyati, idan aka samu mummunar tarbiyya. Dama mutum ya taso da mummunar tarbiyya da rarraunan nusatarwa wanda ya kamata, an gane, wanda ya dace lil abnayin ga yaya. In a tun farko yaron nan dama inda ya taso tarbiyyar an shagwaba shi, an nuna mata tarbiyya ta morewa, ta jin daɗi, to haka ba zai taso. An gane, aka sami irin wannan mummunar tarbiyyar daga gidan da ya zauna, daga inda ya zauna, an gane, dama an ƙoƙarin shagwaba shi, an ƙoƙarin nuna man morewa wajen jin daɗi, to fa da ita zai taso. Khasatan, ya ce kai ballantana ma ma'a ma yarawnahu hawlahum, tare da abin da su yaran suke gani a kusa da su, gefen su, an gane, makotansu, min anwa'i tarafi, na nau'o'in taraf, jin daɗi din, wala bazahi, da alfahari din. Daman yaro ya taso ba tarbiyya, tarbiyya ta musulunci ba bashi ba. Ina fata an gane, ko da gidan nasu matsiyata ne na ƙarshe, talakawa ne na ƙarshe, to amma ya taso ba cikakkiyar nusatarwa, ba cikakkiyar tarbiyya. Ina fata an gane, bai samu tarbiyya ta musulunci ba. To sannan kuma ga makotansa, duk inda ya zagaya yana ganin su cikin wadaƙawa da fantamawa da jin daɗi. Me zai faru? Sai ce shi ma sai ya irin wannan jin daɗin, sai ce shi ma sai ya mutsuka irin wannan jin daɗin. To daman kuma bai da tarbiyya cikakkiya, me kaga shi kenan sai ya faɗa kawai, sai ya zama shi ma sababi ne na fadawa. Yaya zai yi wannan daɗin? Saboda daga ta kowace hanya sai ya bi, sai ya kaga sai ya ba hanyoyin munana ta yadda zai nemi arziki da jin daɗin da zai ji daɗin yadda ya ga ƴan uwa makota da suna wannan jin daɗi. Malai ya ce mummunar tarbiyya tana haifar da, an gane, mutum ma inda ya ga ana yin mutsikawa da jin daɗin nan da tsallake ya ce shi ma sai ya yi, saboda bai samu tarbiyya ta musulunci cikakkiya ba. Rabi'an, malam ya ce sababi na huɗu, kasaratul mali, yawan dukiya. Idan mutum Allah ya bai kuɗi mai yawa, Wa wafaratin ni'ami, da kuma yawaitar ni'imomin da Allah yi wa mutum arziki akai, ita ma tana sabbabawa ce, kamar yadda muka da bala a baya. An gane, jidda talaka ma yakan ce sai ya more jin daɗi, amma ba kamar mai kuɗi ba. Don kuɗi sababi ne na mutsakawar, baka da soya za a yi maka mutsaka din. Amma kuɗi, yawan kuɗi da yawan ni'ima da Allah ya yi wa ɗan adam sababi ne malam. Idan falmalu, kaga kuɗi in ji malam, yu'ma wa yasimmu, kuɗi yana makantar da mutum, sannan yana kurumtar da mutum, ai taimar wa'azi, an gane, ba zai ji ba, ba zai gani ba, saboda Allah ya bashi kuɗi mai yawa. Kuɗi yana sababawa wajen morewa, wajen jin daɗi da tsallake iyaka. Wa yad'u, kaga kuɗi yana kira ilar rukuni, izuwa karkata, izuwa son duniya, wal mut'ati, da more jin daɗi, warahati, da hutawa. Wa yadfa sahibahu, kaga kuɗi yana ingiza mai kuɗin ila labazhai, zuwa girman kai, wal infaqi, da ciyarwa, fi gaira hajatin, inda ba buƙata. Sai ga yana tabbanzatar da kuɗin, an gane, ta kashe kuɗin inda ba wani buƙatar ma kashe kuɗin, saboda kawai yana da kuɗin da an jima ya gaji inda ka san muntsininsa suke, sai ya ce sai ga ya rushe wani ɓangare na gidansa. Ba haka za ga suna yi ba. Sai ya kawai ya ce ka wannan motar tashi malam, ai ta yi tsufa, ko shekara ko wata ɗaya bata bai, ga ya sai da ita, sai ya je so ta tafi ta kima da daraja. Duk me ya jawo? Kuɗin ne kawai. Wa qad qala ta'ala, daman haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce, kalla, ku saurara ku ji, innal insana, haƙiƙa ɗan adam, la ya daga, yakan yi ɗagawa, yakan girman kai, yakan fita daga biyayya ga Allah, an gane ko, yakan zurfafa wajen morewa da jin daɗi, saboda me? An ra'ahu stagana, saboda ya ga yana da wadata. Ashe kaga wannan aya tana ƙara tabbatar mana kamar da malamin nan ya faɗa, an gane, kasaratul mali, yawan dukiya, wa wafaratin ni'ami, sababi ne mai jawowa zuwa faɗin rai, zuwa girman kai, zuwa tsallake iyaka wajen jin daɗi da morewa. Wa min ajala suwar tughyani, malam ya ce yana daga mabayyanan nau'o'i na fita daga biyayya ga Allah, wa awdahiha, mafi bayyana su, albataru bin ni'ima, kaga mutum yana alfahari, yana girman kai da ni'imar da Allah ya bashi, wal infaqu, da ciyarwa, fi gaira hajatin, ba dan buƙata ba, tarafan, kawai dan morewa wajen jin daɗi, wa mubahatan, dan wa mubahatan, dan alfahari, wa hubban lizuhuri, dan san a san shi a duniya. Babu ainihin duguya ne, babu tsallake iyaka, babu faɗin rai, babu girman kai, an gane, na ƙarshe bayyananne irin kaga mutum kawai yana alfahari da neman da Allah ya bashi. Wannan nau'i ne na ɗagawa, na ɗuguyan, na fata an gane, da alfahari da neman da Allah ya bashi, da kuma sanya ga an san shi a duniya. Saboda mai da bai da kuɗin ba zai ƙoƙarin budawa ba a san shi a duniya. To duk wani annoni alama ce ta ɗuguya ne. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Hamisan, mala ya ce sababi na taraf na biyar, hubbun nafsi lishahawati. Daman can a ɗabi'ar zuciya tana son sha'awa, sai tana son ta ji daɗi. Wannan ɗabi'a ce ta rai, duk ɗan adam yana son sha'awa, sai idan Allah ya taimake shi. Amma daman a ɗabi'ar ɗan adam hubbun nafsi lishahawati, ita zuciya tana son jin daɗi, tana son sha'awa malam. Wa hadha hubbun gariziyun, malam ya ce wannan son zuciya ga sha'awa da mun so ne wanda Allah ya ɗabi'ance ta akai. Babu wani wanda ba ɗabi'ance shi akan son sha'awa ba, son morewa da jin daɗi. Dan ƙala ta'ala, Allah ne ba mu labari ya ce zuyila lin-nasi, an ƙawata wa mutane. Wannan ƙawatawar wai an ɗabi'antar da mutane da me? Hubbu shahawati, son sha'awa. Son sha'awan nan minan nisa'i, ba mutumin da baya son mata, an sa masa son mata. Wala banina, da son yaya. Wala qanadiril muqaddarati min az-zahabi wal fidda, da son dukiya mai yawa, shine qanadiril muqaddara, da son dukiya nan dauya, min az-zahabi wal fidda, son zahab, zinari da azurfa, dan su ne kuɗi. An gane ko? Dan yanzu duk mutumin da yake da su ma yayi kuɗi. Su ne nan nauyayen kuɗi, kuɗi masu kyau, triliyoyi. An gane, za ka ji ɗan adam yana da son a ce yana da triliyoyi, ba biliyoyi ba ma. An gane, duk ɗan adam yana da wannan son. Wala khairil musawwamati, an ɗabi'anci zuciya akan son dawakai ƙosassu, Ine yanzu motoci lafiyayyu masu daraja. An gane su ne alkhailu. Yanzu abin da ya maye wa khailu shine motoci lafiyayyu, wal an'ami da dabbobi, su ma nau'i ne da ni'ima, wala harasi da abinci. Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya. Kaga waɗannan abubuwa guda shida su ne rayuwar duniya. Duk in Allah ya baka su gaba ɗaya ya baka duniya. Waɗannan abubuwa guda shida ne in ka joro su: mata, ƴaƴa, an gane, triliyoyin kuɗi, motoci lafiyayyu, dabbobin ni'ima, abinci. Kaji su guda shida. Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya. Waɗannan ya zamo ka shagwaba su, an gane, ka fifi kana kallon su suna saban Allah ma babun da ya dame ka. Kaga ka fi ƙaunar ƴaƴanka akan ƙaunar Allah da manzon Allah kenan. Ƴaƴanka ba za su ba Allah ba, ƴaƴanka ba za su annabi ba, ba za su biyayya ga annabi ba. Anan baka da matsala, to a nan an samu matsala. Dan Allah ana ganewa, kuɗin can da ka tara, kuɗin can da Allah ya baka, da kake son sa Allah ya baka, ya zamo ka ainihin fifita son kuɗin wajen morewa jin daɗi da muke ta bayanin nan. A ba za ka aiwatar da su na ba da zakka ba, an gane, ko yin alheri da su, aiwatar da su wajen biyayya ga Allah. Ana ganewa, in ba kai wannan ba, ka fifita kuɗin kenan kaga akan ƙaunar Allah. Dan Allah ya ce yi zakka, ka ƙi kai, yi alheri, ka ƙi kai, ciyar da su fi sabilillahi, ka ƙi ciyar da su fi sabilillahi. Kaga a nan ka fifita son kuɗin akan me? Akan biyayya ga Allah. Dan Allah ana ganewa, shine to abin da ake nufi, shine inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa qul ga ya musu ya annabin Allah, in kana aba'ukum, idan iyayenku, wa bana'ukum, da yayayenku, wa ikhwanukum, da yan uwanku, wa azwajukum, da matayenku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun iqtarabtumuha, da dukiyar da kuka tara ta, wa tijaratun, da kasuwancinku, takhashawna kasadaha, da kuke tsoron ainihin wato asara a kasuwancin, wa masakinu, da gidajenku, taradawnaha, da kuke son su, ahabba. Waɗannan abubuwa da aka joro wajen guda takwas ko guda bakwai, idan kuka fi ƙaunar su, ahabba ilaikum, idan waɗannan abubuwa kuka fi ƙaunar su, minallahi, fiye da Allah, fiye da Allah, wa rasulihi, fiye da annabin Allah, wa jihadin, fiye da yaƙi, fiye da yaƙi, fi sabilihi, a tafarkin Allah, to fatarabbasu, sai ku saurari mutuwa. Ku ci gaba da wannan abubuwa da kuke yi, fatarabbasu, ku yi sauraron bala'i, hatta ya ti Allahu bi amrihi, har Allah ya zo da lamarinsa. Ai ma'ana ku yi sauraron mutuwa, za ku je ku tadda bala'i a lahira. Wallahu, haqiqa Ubangiji, la yahdi alqawmal fasiqina, baya shiryantar da mutane fasikai. Duk wanda ya fifita waɗancan abubuwa da aka joro su guda takwas akan ƙaunar Allah, an gane, da ƙaunar annabin Allah, da san yaƙi, fasiki ne, ji Ubangiji. Ya ce kuma inna shi ne ma'anar wallahu la yahdi alqawmal fasiqina. Ya rufe wannan karatun ne don ya nusatar da cewa wanda suke fifita waɗancan abubuwa, an gane, ka fifita, an gane, ‘ya'yanka, iyayenka, ka fi ƙaunarsu, ka fi ƙaunar ‘ya'yayenka, ka fi ƙaunar matayenka, ka fi ƙaunar danginka, ka fi ƙaunar dukiyarka, an gane, duk kana kallo suna saɓan Allah, kafirai ne, ba sa biyayya ga Allah, amma ba abin da ya dame ka, ka fi son su, kana mara musu baya, kana ƙarfafa su akan wannan abun ma. Ina fata an gane, ba za ka borance musu ba, ba za ka rubu da su ba. To inda ka fifita su akan Allah da manzan Allah, to mutum ya zama fasiki, kuma ya sauraron mutuwa kawai. Mutuwa ce tsakaninsa da ya je ya gamu da bala'i, babban bala'i, banda bala'in da zai gamu da shi a duniya. Saboda haka waɗancan abubuwa, jama'a, da Allah ya ambato su guda shida, Allah ya sa mana ƙaunarsu da son su, amma ba a yarda ka fifita su akan san Allah da manzan Allah ba. Fifita su akan san Allah da manzan Allah shine abin da ake tanzusantar da mu, shine abin da zai zama ma masifa da bala'i. Allah ke yi mu. Malam ya ce fa mulawwatud duniya, kaga jin daɗin duniya, jin daɗi na duniya, kulluwa, baki ɗayansa, bi manzilatil khamri, daidai yake da kamar giya, daidai yake da kamar giya aka masanta ma ita. Idza adamana al insanu alaiha, idan mutum ya dawwama akan shan giya, kullun sai ya sha giya, sa'uba alaihi firaquha, zai wahala to ya daina. Idan cewa aka yi zai dan kurba ne, dan sha kaɗan, sai ya sati bai sha ba, in Allah da ana sa ran zai daina. Ya sati biyu bai sha ba, ana sa ran zai daina. Amma in har kullum sai ya dan tsotsa, kullum sai ya tsotsa, to zai wahala. Ka lura da mai shan taba a kullum, kai nazarinsa, da wahala ya daina, ba ya iya dainawa. To haka san haka jin daɗin duniya yake inda ka saba da shi.
Ka shagwabawar da kanka, ka tarbiyyantar da kanka da jin daɗi da san jin daɗi, da wahala mutum ya daina, kuma ta kowace hanya sai ya yi ƙoƙarin ya ji wannan daɗin. Wai yanzu billahi. Malam ya ce wa duniya, ita kuma duniya in baka sani ba, khamru shaidani, giya ce ta shaidan. In baka sani ba, haka Allah ya tsara ta. Ita duniya ɗin gaba ɗayanta giya ce ta shaidan. Man sakira minha, duk wanda ya sha wannan giyar ta duniya, ai ma'ana ta san duniya, ba giya ta shaidan ba, to duk wanda ya sha ta lam ya foko, wallahi ba zai farfado ba. Ƙarshe haka zai ci gaba da san duniya har ya mutu, ya je ya sha bakar wahala a lahira. Ba zai farfado ba illa fi askaril mauta, sai a tawaga ta matattu, sai dai tsinci kansa a cikin ainihin sojojin matattu, wanda diyan sai dai tsinci kansa a kabari. Nadiman, sai dai tsinci kansa yana mai dana shina ma'al khasirina, tare da masu asara. Ai mana duk mutumin da ya sake ya ce zai mamaye duniyan nan, to ya cuci kansa. Daidai yake da kamar zai ɗau giya ya ringa ɗan tsotsa. A ce kai kana son duniya, ka karkata zuwa duniya, to shaidan ya gama da kai. Domin ita ce giyar shaidan. An gane, wanda kamar yadda muka bala ka labarin can, in dai yana dan tsotsar giya, yana tsotsar giya akai akai, to ba zai daina ba, to ba zai daina son duniya ba, ba zai daina ƙoƙarin ya ji daɗi a duniyar nan ba, sai dai waye gari kawai ya ji shi a kabari. Shikenan kuma yayi asara, dan ita duniya ba za ta bashe biyayya ga Allah ba. Allah ya tsare mu. Malai ya ce sadisan, sababi na shida daga cikin sababan da yake jawo, an gane, mutum ya more ya tsallake iyaka wajen morewa, wajen jin daɗi da ake ta kiranka akan kabashi, kai da ladai, akwai makirci na makiyan mukafirai, Yahudu da Nasara, su ma sun taimaka. Fa inna ada'ana, domin makiyan mukafirai Yahudu da Nasara, indama arafu, lokacin da suka fahimci anna tarafa, ita more jin daɗi, huwa sababu halakil umami, shine sababin halaka kowace al'umma ma, kowace al'umma. Sara'u, don haka sai suka yi garaje, liwada ilmu haɗaɗati, suka ɗora waɗansu tsare-tsare na makirci, allati taghriqul ummata islamiyya, wacce za ta dilmi yadda al'umman musulmai fi anwa'i tarafi, nau'o'i a cikin nau'o'i na jin daɗi, na more jin daɗi, wal mulazzati, da jin daɗi, wala malhiyati, da duk abin da zai higaltar da al'umma. Malam, sun ci riba nan kuka yi nazari. Kabare wallahi muka yi nazari sun ci riba, domin mun wayi gari ba mu farga ba. Malam, al'ummar musulmai a duk inda suke yanzu, malam, wallahi malam, sun dilemiye cikin nau'o'i. Duk inda ga talakan talakawa so yake sai ya ji daɗi. Nau'o'i na jin daɗin nan, nau'o'i na duk abin da zai shagaltar da mu gabarin biyayya ga Allah, malam, sun kawo mana. Kaga kayan kallon nan, kaga wannan ainihin wato intanet ɗin nan da zaka shiga, na rantsa da Allah hallaka ce ta ƙarshe. Tana daga cikin malhiyata da gidan kowa ne yanzu da ita. Ba inda babu ya tibin nan koyaya, in ba ka da abin da za ka ɗora wannan dex ɗin nan ba na sama, an gane da kyau ko, to za ga yana ɗan ƙarami ma inda zai ringa kamo dai tasha Arewa kawai. Kai, tasha Arewa TV kawai ta isa halakar da al'umma a Najeriya, a ƙasar nan mu ita kadai, kuma kafirai ne suka ɗau nauyinta, don da dala ake biyan su. Arewa TV da kake ganin ta, baka ganin ma'aikatan bulbul da su, sharshar da su, an gane, matsiyata ne na ƙarshe, amma yanzu sun yi ƙiba bulbul, an gane, wallahi al'azima an ce da dala ake biyan su. A gani su suka ɗaunayin su. Za a kuma duk wani ɓanna da fasadi, na ranar da Allah, ana koyarwa a cikinta. Dan abubuwan da ake koyarwa don aji hankalinku kalilan ne, wanda ake ganin kamar wai wani abu ne ko na wani abu da zai dan amfani addinin ka, kalilan ne a ciki. Ɓannan da take ciki sai ka shiga YouTube ma, a wasu abubuwan ba sa haskawa a cikin tibin a gidajenku, an gane ko, amma su suke gabatar da wannan program ɗin da suna nan. In ka shiga cikin media, an gane, irin su YouTube, kana shiga za ka shiga dukkan ringa gani gashi nan an yada su. An gane, ɓanna ce da fasadi da koyar da luwaɗi, koyar da zina, koyar da maɗugo, koyar da iskanci kala-kala. Wallahi al'azimu suna ɗauka. Karka ɗauka wannan a ta gidan ake ɗan haskawa ma, program ne da suke ɗaukar nauyi kala-kala na yaɗa ɓanna da Hausa. Da Hausa za a ringa koyar da zina, da Hausa za a koyar da maɗugo, da Hausa za a ringa koyar da luwaɗi, da Hausa. Duk gashi nan malam ana koyarwa malam, wa iyazu billahi. An gane ko, tasha ce ta ɓanna malam. An gane ko, babu inda a musulunci, babu inda a rayuwa ta musulunci aka ce a ringa koyar da yadda mutum zai sadu da ya mace. Malam, babu. Da Allah, da Allah kai nazari da dabbanci da dakikanci, ka taba ganin dabba an koya mata yadda za ta yi jima'i?
Da Allah tun da kai ka taba ganin dabba an koya mata yadda ta jima'i? Amma da Allah kana dabbobi a gidanka nau'i nau'i ka siya ma, an gane, namiji da mace kana kallon za ga sun san yadda za su yi jima'i. To duk duniyar dan adam ba inda musulunci aka ce wai a zo a rinka koya wa mutum yadda zai jima'i da mace, wai practical practical practical, babu inda kuma musulunci yadda da wannan. An gane, dabbanci ne, ya ɓanna ce. An gane, in aka ƙyale kamar yadda dabban can take zuwa ta yi jima'i da matarta, ba wanda zai zo ya koya mata, ba inda ta yi ta koyo, ko ba haka ba ne ko? To ɗabi'a ce ita harkar jima'i, ba wanda bai iya ba. An gane da kyau, kamar yadda yaro idan ya taso, an gane, kawai da an bashi nono haka za ga ya karɓa, ba sai an tursasa shi ba, ko ba sai an koya masa ba, kawai da an bashi za ga ya karɓa yana sha. Da lokacin cin abincinsa ya kawai haka za ga yana sa hannu, haka za ga ya matso, ko ba haka ba ne, kawai ya maka hannu yana ci. Allah koya mar ake yi? Ba a koya ma cin abinci mala, ba a koya yaro yadda zai tsotsi nono ma albishirinka, ba a koya mar. To haka harkar jima'i ma ba ya koya mar ba. Amma waɗannan tashoshi ina nusatar da ku ne suna yi, suna yi. An gane da kyau ko? To duk wannan wallahi makirci ne na Yahudawa, kamar da malai yake gaya ma. An gane yadda za ta ainihin wato shigar da mu fi narke fi anwa'i tarafi, nau'o'i na tsallake iyaka, an gane, na jin daɗi, wal mulazzatin, da more jin daɗi, wal malhiyati, hatta nabaqa, habbu wanzu har a wayi gari mun zama harisina, masu tsananin ƙauna, ala muwalatihim wa muhabbatihim, duk abin da suka shi zame. An gane, mu zama masu tsananin son su da ƙaunar su. Yau an wayi gari al'ummar musulmai ba waɗanda suke so a duniya irin kafirai, ba wanda suke so su kwaikwaya irin kafirai. Muwalat, duk mutumin da ya muwalatin kuma kafirai malam wuta zai shiga. Haka Allah ya ce, man tashabba bi qaumin fa huwa minhum. To abin da suka damu jiki, mu zama muna tsananin son su, muna tsananin ƙaunar su. Yau an wayi gari malam, wai ya billahi, na rantsa da Allah malam, mafi yawan mutanen mu, an gane ko, ba su da tarbiyya illa tarbiyyar su irin ƙaunar waɗannan mutanen, saboda irin abubuwan nan da suka fantsamo mana da su, an gane ko, na shiga midiya da kalle-kalle da shauransu. Gashi nan a wayoyin mu malam, wayar ka kawai ɗan ƙarama malam, ga ta nan duk duniyar nan ba kafircin da babu a ciki. Ita kuma zuciya mai yala ila sharri, dama ita zuciya ta fakarkata yi zuwa sharri. Irin alherin da yake cikin waya, akwai alheri mai yawan gaske, an gane, akwai sharri mai yawan gaske, amma sharrin ya linka alherin yawa. Ko kuma a'a, kai inda zaka gano sharrin ba zaka gano inda alherin yake ba. A saboda haka mafi yawan mutanenmu, mafi yawan al'ummarmu da suke amfani da wayoyi, wallahi sharrin da suke amfani da shi a cikinta ya linka alherin da take ciki. Ina fata an gane. Ballantana mun samu abu sababin can da malam ya faɗa daga cikin asbabun nan, in an samu su'ut tarbiyati, dama mutum gaba ɗaya bai da tarbiyya. An gane, haka ya taso bai san makaranta ta addinin Allah ba, bai taɓa zuwa yayi karatun alkur'ani ba, to kaga wannan ma zai taimaka mar wajen in ya karɓi irin waɗannan intanet ɗin, ba inda ba zai shiga ba, ba ɓannar da ba zai je ya gani ba, ba ɓannar da ba zai yada ba. Malam ya ce hasatan kai ballantana ma anna akasara anwa'i tarafi, mafi yawan nau'o'in nan na more jin daɗi wal mulazzatin da jin daɗin, bi aidihim, daman yana hannunsu, daman yana hannun sun kalo. Yanzu duk duniya ba inda ya fi ai garin kafirai more jin daɗin. To kuma ƙoƙarin ake akwai kwayo su hanyoyin da suka bi ya za su cusa muku ƙaunarsu da son su. Kuna ƙaunarsu kuna son su, dole he kun kwaikwayon su don ƙa'ida ce. To haka ko ya faru yanzu. Yanzu za a ga duk inda musulmi yake tsokari yake kwaikwaye kafirai wajen morewa da jin daɗi. An gane, bakin ciki yake ya gaza har yanzu bai kamo su ba. Ina fata an gane, dan abin da yake yi din magani yake har yanzu bai kamo su ba. Wa qad qala al yahudu, haqiqa Yahudawa sun fada fi protocolatihim, a cikin protocol ɗinsu, wani kundi ne da suka tsara, an gane, suke ce ma protocol. Abin da yake nufi protocol ɗin nan, sun tsara duk da za su halakar da al'ummar musulmai a duniya, sun tsara shi sama da shekara 100 suka yi shi, sun tsara shi. Ga abin da ya cika tsatsara a ciki, tsakuro mana yi, sun ce sannu shajji'u hubba taraful mutlaqi. An gane, muggan Yahudawa ne, dattijan Yahudawa suka zauna suka tsara shi. Har yau kuma ba Yahudawa wannan littafin suka ɗauka suke ƙoƙarin ɗabbaka shi. Suka ce za mu ƙarfafi duk duniya, har ka ɗauka wai sai musulmai mama ta suka yi duk duniya za mu ƙarfafe su wajen san more jin daɗi kowane a kowane ɓangare. Kalmar mutlaq a kowane ɓangare sai mun ainihin ƙarfafe su, an gane, ta yadda za su more, an gane, su tsallake iyaka wajen jin daɗi, za mu ƙarfafe su a wannan ɓangaren.
Kowane ɓangaren morewa ta jin daɗi za mu yi ƙoƙarin ainihin koya musu, makarfafe su, har kuɗi za a riga aikowa. Ina fata ana gane da taimaka muku da kuɗi, shugabannin za a rinka bawa kuɗi da shauransu, ta yadda shugaba da shi za a fara kwaikwayo. Ina fata Allah ka je ka ga irin gidajen yanzu gwamnati, gidajen shugabanninmu yadda suke mutsukawa suke jin daɗi. Ina fata ana gane yake. To ai daga kansa ake fara kwaikwayo, kaga irin motocin da suke shiga, kaga irin kayan da suke sawa. Ina fata an gane, su za a fara ainihin wato ƙarfafa. To su kuma talakawan gari suna ƙoƙarin su kwaikwayi shugabanninsu, dama al'ada haka take. Dan Allah ana ganewa ko duk irin kayan da suka sa sai ka gana ɗaukar style ɗinsa ana sawa. A shugaba yake fara gani takalmin da ya sa, ba a yi rimu style ba ko ba aka ba ne, duk ba an yi ba da shauransu, kayan da suka sa, rigar da suka sa, motar da suka sa, gidan da suke ginawa suke shiga, iri irinsa sai talakawan gari sun yi kwaikwayo, masu kuɗin gari sai sun kwaikwayo. Na fata an gani. Wa qalu aidan, a wani ɓangare na littafin sun ƙara cewa sanulihin nasa, za mu shagaltar da mutane gabarin biyayya ga Allah. Ai ma'ana za mu fito musu da nau'o'i na wasanni. Shine kamar da na gaya ma, waɗannan tashoshi duk su suka ɗaunoyinsu, banda daman tashoshin nasu ma can da zaka duba sun fi dubu, tashoshi ne sun fi dubu na hallaka al'umma. An gane? To a garuruwan na kuɗin ma sai a ce a zuwa kan a me a ainihin wato kakkafa. Ba nan aka ce za a yi ainihin wannan wasan kwaikwayon village ba, village menene, pim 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 village ko aka yi ta wani rigima ba yi ba da Allah, tuni an gama da wannan pim village din, tuni an yi shi. Domin mai tun da aka yi da aka buɗe wannan tashoshin tuni an yi mala, tuni an yi. Ba kuma yanzu aka ce an zo an gina wani gida ba ga nan a nan Minjibir park ɗin nan da shi ma aka ce an je ana ɓanna ɓanna ta ƙarshe. An gane ɓanna ta ƙarshe, duk abin da kake buƙata na iskanci kawai za ka tafi da yarinya budurwa, malam ka je ka kama lojin a ciki shikenan ka kwana, in za ka yi kwana 10 ka biya kai ta iskanci da ita. A garin nan kuma Hausawa ne suke yi, ba arna ba, ba arna ba. Yahuda sun ci nasara malam. An gane duk irin waɗannan. Ai inda suka gama da shugabanninku an gama da ku, domin shugabanninku abin da ya dame su. Su dai inda za ka je ka yi gida lafiyayye ka biya miliyan 100 haraji ka gama. Na fata an gane, kawai haraji ake buƙata ka biya, ya gaje ka din ma sha'aka kuɗin nan harajin ma an baka da shi kafirin ne za su baka, ka je ka biya harajin dan a zo a yada bannan. Sanurhin nasa, sun ce za mu shigartar da mutane wal jamahira da shugabanninsu, al jamahir shugabanninsu nan kenan, wal jamahira da shugabanninsu bi anwa'in shatta, da nau'o'i daban-daban min al malahi na abin shagaltarwa, wal al'abi da wasanni kala-kala, wa muzjiyatul faragi da abubuwan da zai shagaltar da su. Dan gane ya sa musu ainihin wato zaman banza kawai. An gane duk wani abu da zai hana su bautar Allah, alfarag kenan. An gane abin da zai hana su bautar Allah kawai su zauna kawai, sai mutum ya awa 10 malam wai yana mai yana gem, wai wasa wai sa akwai gema-gemai kala-kala. An gane sai ya kai asubahi kawai ainihin TV ce yana kallo, ga ta nan an tafka ta katuwa, za ta yi bangwancin a gidansa fa. Kaga bangwancan wallahi za ta yi rabin bangon nan, TV ce miliyan 2 ake sai da ita da kayan su fikunta. Billahi za ku wanda ya gaya mun ya ce miliyan 2 haka aka je aka siyo ta, TV ce tafkekiya. An gane tashoshi sun fi dubu a ciki. Haka sai ya zauna sama da me sama, sai wajen asuba, sai asuba za a kwanta ya bacci. Shi ne wa muzijiyatul faragi, duk wani abu da za mu gwama musu shi wanda zai haifar musu da wato zaman banza. Wala majami'il amma, da guraren taro-taro na al'umma da yawa, mu ga wannan guraren an shagaltar, an haifar da abubuwa na banna, ya ce za mu yi. Kaji tuni suka rubuta wannan sama da shekara 100 Yahudawan su saka, kuma har yanzu Yahudawan nan ƴaƴansu da suka zo ɗabbaka wannan abu suke yi. An gane ko kai duk ba Yahudiya malaman duniya cewa suka ba za ka taba ganin ba Yahudiya ka ce ga bautar da zai ma ba, shi ba shi da wani addini in ban da waɗannan abubuwan da muka gaya maka. An gane ko yaɗa almalahi, nau'o'i na malahi na abin da zai higaltar da mutane da kayan wasa. An gane ko da ainihin wato abubuwan da zai shagaltar da ɗan adam. Wannan shine addinin ba Yahudi. Duk inda ya je wannan za ga yana ƙoƙarin bubbudewa, ina zai buɗe otal otal. An gane almulhiyati, an kiyaye da kyau ko wal malazzati, duk inda ka je ga gance na bai hude ne, bai hudan nan ko na ƙasar Turai ko na nan da ya dawo ko wani garin ko daga can ya zo garin, duk inda ka je su ne masu buɗe wannan abubuwan, shine addinin bai hude. Kaga wannan ya mafaɗaka, wannan yana ga cikin sababai da malam ya jero mana akalla guda shida kaɗan ne, don cewa yi daman wa minha kawai kaɗan daga ciki.
Zai tsakuro mana. Allah madaukakin sarki ya samu waye mu fahimci waɗannan sababai, mu kiyaye su. Din shine hikimar wannan karatu. Waɗannan sababai yanzu kai ka gansu, to kar ka yadda wani sababi daga cikin wannan sababan, in kaga kana ɗaya daga cikin su, to ga ƙoƙarin nisanta su. In ba ka ba, to kai ma za ka hallaka. An gane? Wanda daga ciki jama'a, yanzu gidan kowa ne da shi, ba wanda ba da gidajen TV, ba wanda ba da wayoyi. An gane? To yake kiyaye wannan, yana daga cikin asababu. Wai wayan nan taka, an gane, mafi karanci samu wannan wayar. Wannan babu irin wannan wayoyi. Yanzu mutum sai gan yana da wannan wayar, abu kauyanci ne ma, an koro yake yi, buri yake yi, sai ya rabu da irin wannan wayoyin kanana yan 2000, yan 3000, sai ya sai ta 50,000, ta 100,000, ta 200,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waya kawai, waya kawai. Ina fata an gane. Wanda kuma duk gaba ɗaya abin da wannan za ta yi min, waccan za ta yi ma bambanci, tunda dai kira kake so ka ji ko, an gane, za ta yi kawai bambanci. Waccan duk wani nau'i na banna akwai a ciki. Kuma a nan kafiran duniya suka tare ƙarfinsu. Na rantse da Allah, a wayoyin nan sun tare ƙarfinsu na yadda za su halakar da jama'a. Wadda ga ya ƙananan yara malam marasa tarbiyya, ba imata, ƙananan yara, ina fata an gane, ƙananan yara, mazanmu da matanmu duk an shagala malam. Maimakon ka ƙyale sai yaranka ya ƙoshi da karatu tuku, karatun addini, ina fata an gane ko, karatun rayuwa din ma sai ya ƙoshi da shi, sai ya ƙoshi da tarbiyya, sannan da kansa ma ya je ya saya. To in ya je ya saya da kansa ma, ya san inda zai gano alheri a ciki da inda zai kiyaye sharri a ciki. An gane? Amma yaro yana ɗan ƙanƙani mala, babu tarbiyya ta musulunci, an gane da kyau ko, babu wayewa ita kanta ta duniyar ma. An gane? Duk abin da ya san mai illa ne a gare shi, bai ma ƙara wayewa da sanin abin ba, an ɗau wayoyi lafiyayyu, an gane, an sassai musu. Malam, dole a ga sakamakon wannan abin malam. Gashi nan ko ana gani, na fata an gane ko, sakamakon abin, yara suna ƙara lalacewa, suna ƙara raina iyayensu, suna ƙara cin mutuncin iyayensu. Ina fata an gane ko, domin sun shiga wannan wayoyin, sun ga inda yake yaɗa ɓanna. An gane ko, a YouTube ne, a ina ne, a menene, a menene, sun shiga inda ake, sun ga inda ake fulafulai na tsirara, sun ga inda ake blue film na tsirara. Gashi nan live a yanzu yanzu nan ake yin sa, yanzu yanzu nan za su ringa gani. An gane ko? Sun ga inda za su shiga su tura da mene, duk dai banda kala kala. Duk irin wannan ya kamata al'ummar musulman mu, wallahi sun gama da mu. Mu kiyaye, mu kiyaye ƴaƴanmu, sai mu tsira. In baka bana cikin wannan yanayi malam, mutum zai mutu in ya je wa Allah kuma bai da wani uzuri. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Ina gana nan za mu iya tsayawa, sai idan Allah ya kaddara mu da kuma sati mai zuwa sai mu tashi ainihin darasi na gaba.
Malam, an yi addu'a, za mu ɗan tauna da ɗalibai haka.
To.
Insha Allah muka tafi gaba.
To.
Insha Allah.
To, ga malam yana cewa wai da Allah an yi addu'a, yana son wai zai ga abokan karatun, zai dan tattauna da ku. An gane ko? Abinda malam yake cewa, yana daga cikin yan kwamitin wato makarantar tamu, da ita kowace makaranta za a ga dama akwai yan kwamiti da suke gabatar da irin yanayin jin daɗin karatun da yadda za a taimaka wa addinin Allah ɗin gaba ɗaya. To yana ɗaya daga cikin shugabannin 'yan kwamitin ainihin wato makarantar tamu ta nan da muke gabatarwa, ya ce da Allah yana son zai ɗan tattauna da abokan karatun in an yi addu'a. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Ni ma ina bara da Allah ya min addu'a, gobe zan yi wata 'yar tafiya. An gane, sai ranar Asabar zan dawo. Da Allah ya min addu'a, Allah ya kaddara mana mu je lafiya mu dawo lafiya. Abinda muka je isarwa da gabatarwa, Allah ka sa mu samu nasara a ciki. Allah ya datar da mu. Da Allah ina bara addu'a ku sosai. Allah madaukin sarki ya datar da mu, ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Allah duk abin da muke shayi muke tsoro, Allah ka ije mana shi. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin khaza'inuhu bi yadika wa na'udhu bika min kulli sharrin khaza'inuhu bi yadika. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin khaza'inuhu bi yadika wa na'udhu bika min kulli sharrin khaza'inuhu bi yadika. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin khaza'inuhu bi yadika wa na'udhu bika min kulli sharrin khaza'inuhu bi yadika. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.